Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Tashin hankali ba a saka maka rana, zargin maita ya sanya wasu makota sun lakaɗa wa mai juna biyu dukan kawuka tare da jefa mahaifiyarta cikin lambatu. Hukumar Hizba ta kama wasu katti maza da suke shirya taron bikin ƙauyawa a nan Kano. Wannan fa shi ake kira da taɓara zalla. Gwamnatin jihar Kano ta bawa masu lalurar ji daman su ma nan gaba kaɗan su fara shirya fina-finansu. Kotun majistirit da ke Nomansland ta aike da mai kemis ɗin nan da ake zargi da halaka wata ƙaramar yarinya ta hanyar yi mata fyaɗe gidan gyaran hali. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama da kuma barkanmu da sake saduwa ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kai duniya ina za ki da mu? Dalilin yaye labulen shirin da wannan azancin shine yadda ake zargin wasu mata a unguwar Turba, Dillalai unguwar Daɓai da ke karamar hukumar Gwale suka hau dokin zuciya wajen wuce makaɗi da rawa. Na laƙabawa wasu maƙotansu uba da ‘ya zargin maita, lamarin da ya kai har sai da ajiya suka lakaɗa wa ‘yar da mahaifiyarta duka, ƙiris ya rage a zubar da ƙaramin cikin da yake jikinta. Wannan cakwakiya dai ta faru ne a jiya. Sumayya ita ce wacce aka lakaɗa wa duka da tsohon ciki. Ta yi ƙarin bayani kan yadda wannan lamari ya faru, tare da roƙon mahukunta da su kawo musu agaji saboda ba su da gata.
Da mahaifiyata ta shiga yi musu gaisuwa, suka ce ta fita tunda ta cinye yar, to ta fita ta ba su guri. Sai muka je muka kai wa hukuma yan bijilante, da muka kai musu suka ba mu takarda mu kawo musu. Shine na shiga na kai musu takarda, suka rufe ni da duka, sun kai su wajen 30 su kashe ni wai su kashe banza. Shine suka yi min wannan dukan, ga ciki a jikina suka kama ni suka yi min wannan dukan. To da muka koma gurin 'yan bijilantin na gaya musu abin da ya faru, sai suka haɗa mu da hukuma suka ce mu tafi wajen 'yan sanda.
Hajiya Zainab ita ce mahaifiyar Sumayya, ta ce tun lokacin da suka dawo wannan unguwa ta Daɓai, 'yan unguwarsu suke yi musu kallon mayu, kuma ake ta zubar musu da maganganu, inda kuma ta ce a jiya wani yaron makota ya rasu da ta je yin gaisuwa a nan ne fa aka fito tare da cewar wai ita ake zargi da cinye yaron da ya mutu, nan fa ake zargin sun yi mata duka tare da jefa ta cikin lambatu.
Da na shiga wajen ta'aziyya sai na ga an yi mun nuni. Da na zo sai nake ga yarinya ta, na ce Sumayya suna fa zargi akan maita amma ba zan ban magana ba. Ita ce ba a haka, ki bari ko me Allah zai tabbata. Sai yaron wannan Sumayya ya fita Alhaji, sai ya ce kin ga yan nan ta rasu amma duk makota sun shiga. Sai na ce wallahi ba zan shiga gidansu ba. Sai ta ce ba a haka, ya haƙin makotaka. Na ce ai kin ji abin da suka faɗa. Ta ce a'a yanzu kina kin shiga a ce magana da aka faɗa daram ta zauna. Kenan na shiga na ce assalamu alaikum har su uku duk sai suka zubo ido.
A yanzu dai wannan magana tana gaban 'yan sandan Rijiyar Zaki, kuma tuna an ɗauki statement na wannan mai juna biyu wacce a yanzu da ƙyar take iya tafiya. Mahaifiyarta Zainab kuma jiki ya yi tsami, don haka muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya ce za su yi abin da ya dace a kan batun. To wannan kenan. Daga hukumar Hizba kuma hukumar ce ta kama wasu ƙattun maza majiya ƙarfi da suka shirya bikin ƙauyawa a gidan makama. Kaji wata taɓara mai sauraro. Wakilinmu Yusuf Ali Abdallah yana da ci gaban labarin.
Biyo bayan wasu bayanan sirri da hukumar ta Hizba ta samu gan gabatar da wannan gagarumin biki na ƙauyawa da za a gabatar a gidan makama da ke nan Kano. Hakan ne ya sanya dakarun hukumar ba su ƙasa a gwiwa ba, inda suka halarci wajen suka kuma kama tarin ƙatti waɗanda wasu suka shigar mata domin dai gabatar da wannan shagalin biki na ƙauyawa. Wasu daga cikin mazan da aka kama sanye da kayan mata sun yi wa Inda Ranka ƙarin haske.
Abin da ya kawo ni wajen da aka zo aka same ni, ƙauyawa dai za mu.
Na me ƙauyawa dai?
Na group chat ba. Eh, kawai ƙauyawa dai aka shirya. Yanzu abin da zan iya cewa a yi haƙuri.
Ni ba a wajen nake ba, ina dai bakin wajen a zaune.
Ni ma wajen na zo, amma ni ba ɗan group ɗin ba ne, kawai gayyata na aka yi sai na.
Su ma dai matan da hukumar ta kama sanye da waɗannan kaya irin na ƙauyawa don gabatar da casu sun bayyana cewar ba za su kuma ba.
Mataimakin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Malam Mujahideen Aminuddin, ya ce sun tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Cewarsa za su dinka bibiyar kafafen sada zumunta irin na WhatsApp da Facebook da ma Instagram har da TikTok domin dai ganin irin wainar da ake tauyawa na gayyatar bukukuwa irin wannan domin ɗaukar mataki.
Tuni muka samu wannan rahoton, muka je muka zauna da su, muka kama na kamawa, wanda insha Allah za mu zauna mu tantance muga abin da ya kamata. Kullum abin da muke faɗa shine iyaye, idan ɗanka zai fita ko ƴarka za ta fita, lallai ka san inda za ta. Ba wai a je a yi WhatsApp group ba ana chatting baka sani ba. Wannan muna ƙara jan hankalin iyaye. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Ta Hausawa dai kan ce tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, amma sai a yi goma ba a fito ba.
To Allah da ya raba mu da aikin asha. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a cikin makon nan da muka yi bankwana da ita ne aka samu labarin mutuwar wata uwa da 'ya'yanta biyar bayan cin wani abinci a jihar Sokoto. Inda gaba ɗaya wannan gida suka zauna domin cin abincin har da mai gidan, sai ya ga kamar abincin ya musu kaɗan, ya loma ɗaya ya tashi ya ce ya bar wa wannan mata tasa da yara saboda su ci su ƙoshi, shi zai nemi wani abin ya ci. Inda kuma aka yi kuskuren saka gishirin lalle a maimakon gishirin miya, kuma aka yi miyan da shi. Bayan an gama miyan ne kuma kowa ya ci wannan abincin da ke gidan. Inda daga nan ne kuma aka samu wannan matsalar, kamar yadda kwamishiniyar lafiya ta jihar Sokoto, Hajiya Asabe Balarabe, ta bayyana a hirarta da BBC.
Kuskure ne aka samu saboda matar gidan wadda ta aje gishirin miya ba ita ta je ta ɗauka ba, ta aiki ne a ɗauko mata magin miya fari da gishiri. Sai wadda ta aike sai kuskure ta ɗauko gishirin lalle, da ta ɗauko ba a duba ba sai aka sa cikin miya aka yi miya da shi. Kuma kowa ya ci miya in ba shi mai gidan ba. Da ya loma ɗaya sai ya ga abincin ba zai ishe su ba, sai ya bar ma matar shi ya ce ta cinye.
Ta kuma ƙara da cewa an jinkirta kafin a kawo su asibiti wanda har suka galabaita, shi yasa suka kasa shawo kan abin, amma sun yi iya ƙoƙarinsu, abin ne kawai ya ci tura.
Ba su zo nan Sokoto da wuri-wuri ba, ba a kuma kira duka ma'aikatanmu na nan Sokoto ba, sai aka ɗauki wa'annan marasa lafiya aka kai su can wata asibiti ta Shagari. Suka kwana. Mu sai ran Asabar da safe aka gaya mini. Ko da ma'aikata na suka je, mutum huɗu sun riga sun mutu, dama mutum bakwai ne. Sai suka ɗauko wa'annan guda uku ɗin suka yi rashin ɗinsu zuwa nan Sokoto saboda a ceci rayuwarsu a ga abin da za a iya yi. An yi ta ƙoƙari a kansu, ba abin da za a iya yi musu saboda abin ya riga ya bi kafofin jinin su.
To Allah ya ji kan musulmi, ya kamata dai a rinka kula sosai. Domin ko a kusa kusan nan an samu wani rahoton daga jihar Sokoton da su ma suka ci rogo wanda gaba ɗaya gidan su ma suka rasa ransu. Haka kuma a nan jihar Kano su ma an samu irin wannan abu. Duk da dai an ce ajali idan ya yi kira ko babu ciwo za a ji. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Idan muka tsallaka kotu kuwa, can daga kotun magistrate da ke No Man's Land, kotun ce ta aike da mai kemis ɗin nan da ake zargi da halaka wata ƙaramar yarinya ta hanyar yi mata fyaɗe gidan gyaran hali. Wakilinmu na kotun, Aminu Abdu Baka Noma, yana tafe da ci gaban labarin.
Mutum mai suna Manir Ibrahim Fanisau ya gurfana a gaban kotun majistare mai lamba 51 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajara Safiyu Hamza ɗauke da takardar tuhumar fyaɗe da kuma kisan kai wanda ya saba da sashe 283 da kuma 221 na kundin Penal Code. Mai gabatar da ƙara barista Zainab Aliko ta buƙaci a karanto masa ƙunshin tuhume-tuhumen, kotu kuma ta umarci jami'inta Nazir Muhammad Damisawa da ya karanto. Kuma bayan karantowar aka tsaya cik sakamakon rashin hurumin kotu. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 30 ga watan tara na wannan shekarar domin jiran shawarin gwamnati. Ana da zargin Manir Ibrahim Fanisau da yi wata yarinya fyaɗe bayan da mahaifinta ya kawo su kemis ɗinsu su uku tun da ba su da lafiya, kuma wanda ake zargin ya buƙaci ya je ya mai da 'ya'yan nasa guda biyu gida, kuma kafin ya dawo ake zargin wannan ɗanyen aiki ya gudana, har ma ake zargin aikata hakan ya sanadiyar rasuwarta. A wani labarin kuma, da kotun majistare mai lamba 41 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Fauziya Isa Sheshe aka sake gurfanar da Mahmud Ahmad Amge da kuma Hajara Abdullahi bisa ƙunshi tuhume-tuhumen zamba cikin aminci da cin amana da kuma sata. Kotu kuma ta sake ɗaga zaman zuwa ranar 16 ga watan tara na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Ana da zargin Mahmud Ahmad Amge da tsohuwar matar mai ƙara wato Hajara Abdullahi da kwashe kayan tsohon mijin nata tare da kuɗaɗe wanda suka kai kimanin naira miliyan 10, inda ake zargin tana baiwa Mahmud a matsayin saurayinta.
Hakan ya sa tsohon mijin nata ya yi ƙarar su.
To ai dama Hausawa na cewa idan za ka gina ramar mugunta ka gina shi gajere, saboda ko ta juye da kai ka faɗa kaga ai ka samu sassauci. Allah da ya kyauta. Nan kuma gwamnatin jihar Kano ce ta ce za ta samar da guraben horo ga masu lalurar ji ta hanyar horar da su dabarun shirya fina-finai. Gwamnatin ta bakin kwamishinan yada labarai Baba Halilu Ɗantiya ne ya bayyana hakan a wani taron bita na kwana 2 inda ya ce suna son su ba masu lalurar ji damar isar da saƙonninsu ga al'umma, tunda dai a haka ba sa samun damar isar da saƙon.
Sako dai na mai girma gwamnan jihar Kano ne, domin shi ne ya sa ne cewa a zo a yi wannan taro, a yi wannan bita. Wato bita ce da aka yi wa kurame ta yadda za su dinga iya yin fina-finai, su ma suna da sha'awa, amma kaga saboda da yanayin su yake dole sai an su suna da bukatun su na musamman kuma da ake magana. Su aka yanzu an zo za a yi musu wannan bita kwana 2.
Daga cikin kuraman da suka halarci bitan, Sani Muhammad Mada ya yi bayani a madadin sauran, inda ya bayyana cewa sun yi murna ƙwarai da jin wannan abu, inda ya ce bai taɓa tunanin za a dube su ba har ma a ba su wannan daman, don haka su kuma za su dage su yi amfani da ita yadda ya kamata.
Ban taɓa yin tunanin cewa za mu sami irin wannan karɓar da aka mana ba. Ga da kwamishina a cikin mu da kuma AA shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano. Ta hanyar tunda muna da tafin tuwashi.
A nasa ɓangaren shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Almustapha ya ce wannan horo da aka shiryawa masu lalurar ji zai taimaka musu wajen sanin yadda ake shiryawa tare kuma da gabatar da wasan kwaikwayo, wanda kuma zai taimaka musu wajen bunƙasa al'adu da addini da ma samar musu da ayyukan yi.
Wayannan bayan Allah masu buƙata ta musamman kurame sun zo gare ni ƙungiyarsu, mun zauna mun tattauna, kuma na ga irin yadda suke shirya 'yan gajerun fina-finai, gajeren labarai na minti 2, minti 3 a waya. Abin ya kayatar da mu, muka ga cewar ya kamata mu janyo su, su ma su zo a dama da su a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai.
To ai dama an ce da gwaji jirgin sama ke tashi. Allah ya taimake su ya ba su yadda za su. To a yayin da ake bikin ranar hoto ta duniya a yau, 19 ga watan Agustan kowace shekara, domin nuna irin gudunmawar da masu hoto ke bayarwa. A yau dai kusan masu ɗaukan hoto 270 ne suka raba hotunansu a kafafen sada zumunta na duniya, inda kuma mutane daga ƙasashe da dama kusan 100 suka ziyarci gidan adana hoto na yanar gizo saboda ganin irin abubuwan da aka wallafa a can. Zara'u Gambo Lawal matashiya ce kuma ƙwararriyar mai ɗaukar hoto. Ta bayyana tasirin ɗaukar hoto ga rayuwar al'umma da kuma irin ƙalubalen take fuskanta a matsayinta na mace a wannan harka.
A matsayina na mace mai ɗaukar hoto, challenges ɗin da muke samu ba zai wuce a ce kamar in ce ana downgrading ɗinmu ba. Mun kai amma ana ganin kamar ba mu kai ba. Gaskiya muna samun wannan ƙalubalen, kamar misali yanzu kin ga gwamnati har yanzu ba ta da female photographer ko ɗaya. Duk wata gwamnati da za ta zo ta kafa ta shuɗe ba za ki ga mace mai hoto ba. Kuma ala ayyi halin abin da mazan nan za su yi matan nan za su yi.
Shi ma ƙwararren mai ɗaukan hoton nan na jarida da al'ada Sani Mai Katanga ya yi ƙarin haske game da wannan rana da kuma mahimmancin ta a gare mu baki ɗaya.
A nan arewacin Najeriya ina gani ne mutumin da na fara hada wannan biki na tunawa da zagayowar wannan rana, wato ta World Photography Day a nan arewacin Najeriya. A wannan shekarar ma akwai ƙungiyar masu hoto ta Kano ta shirya wannan gangami na Celebrating World Photography Day, wato Kano Visual Artists Association Kabas, kuma za su gudanar da wannan taron a dai ita wannan rana ta 19 ga wata ƙarƙashin jagorancin shugabanninta.
To ai daman jin labarin gwani ya fi ganin rago. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar wata baiwar Allah mai suna Hadiza Muhammad da take neman kuɗin magani naira 27,700. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma da yake fama da lalurar typhoid har ta katse mai hanji, za a yi mai aiki asibitin Aminu Kano akan kuɗi naira 130,000. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah da take neman kuɗin magani wacce take fama da lalurar mafitsara, tana neman kuɗi naira 33,000. Sai kuma na wani ƙanƙanin yaro ɗan kimanin shekaru 7 da ya zo tare da mahaifin shi. Mahaifin ya ce duk tsawon wannan shekaru da ya yi bayan shi a shafe yake, ba shi da baya, don haka da ƙyar aka samu aka fitar da hanji ta nan ne yake bayan gida. Yanzu kuma duk da haka yaron yana fama da cuta. Asibiti suna neman kuɗi naira 330,000 wanda za a yi mai aiki a fitar mai da baya. Da fatan duka jama'a za a taimaka musu baki ɗaya.
Duka-duka kuma da haka shirin na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.